Gaba duk wanda ya yi sata ya tabbata ina nan bayan shi, sahe da mace da dare sai na kai inda yake, kuma sai na kamo shi, ba ni barin shi. Nan ga kasanmu ne, kenan wani bai zo ya bata mana suna. Mu UNPP muna saye dare da rana.
Jama'a, salamu alaikum. Wannan bidiyo da za ku kalla bidiyo ne na president nan na ƙungiyar EVPN ta yankin Jado, inda suka yi nasarar kama wasu ɓarayi wanda suka addabi mutane da sata a yankin Jado. Inda president ɗin yake bayanin cewa suna nan ne su don kama ma sojojin ƙasarsu, kuma duk wani ɓarayi wanda za su shigowa da niyyar ɓata ƙasar Nijar ko kawo tashin hankali a cikin jamhuriyar Nijar, suna nan za su ci gaba da bibiyar su, kuma za su kama su, za su miƙa ma dakarun sojojin ƙasar Nijar domin a hukunta su. Inda ya kira ga dukkanin wasu ɓarayi wanda suke gudanar da lalan aiki a cikin yankin Jado da su kiyaye, yana nan fa kuma zai ci gaba da gudanar da ayyukan shi a wannan yanki na Jado domin tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Nijar sun zamna lafiya, sun tashi lafiya. Kamar yadda za ku ji a cikin bayanin nashi, kamar yadda aka ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Wannan ne da kuke gani ya tabbata shine president na ƙungiyar nan ta EVPN wadda take gudanar da taimako a cikin ƙasar Nijar, wadda tana kama ma dakarun sojojin ƙasar Nijar yaƙi da 'yan ta'adda, yaƙi da masu fasa ƙwabri a cikin Sahara. Kamar yadda za ku ji daga baki. Kamar yadda kuka ji mun ce president ne amma na yankin Jado, domin ƙungiyar EVPN tana da reshe-reshe a cikin ƙasar Nijar a ko'ina a faɗin ƙasar Nijar. Babu inda ƙungiyar ba ta da wani wakili. Wannan dai ya tabbatar da cewa shine wakilin ƙungiyar a yankin Jado. Ƙungiyar tana da babban president ɗinta na ƙasa gaba ɗaya, kuma akwai president a kowane yanki a cikin ƙasar Nijar. Wannan dai ya tabbatar shine president na yankin Jado, kuma ya samu gagarumar nasarar kama wasu 'yan ta'adda, inda ya tabbatar da cewa ya kama wasu ma a kwanakin baya, yanzu kuma ya ƙara kama wasu kuma zai miƙa su a hannun jami'an tsaro. Mu je mu saurari jawabin da ya yi.
Donc, ni ne président antenne UNVP Jado. Donc, wanga mota tun jiya muna biye da shi, shekarar jiya ne an ɗauke shi. Tun jiya muna biye da shi, yanzu alhamdulillah mun samo shi gida. Bandin dai sun gudu, ba mu tarda su ba. Da su ma mun tardo su kama su za mu yi mu ba iko. Yanzu ga su masu motoci. Kuma ina gaya muku, nan gaba duk wanda ya yi sata ya tabbata ina nan bayan shi, sahe da mace da dare sai na kai inda yake, kuma sai na kamo shi, ba ni barin shi. Nan ga kasanmu ne, kenan wani bai zo ya bata mana suna. Mu UNPP muna saye dare da rana. Nan gaba duk wanda yana da wani matsala ya taba mu UNPP Jado, muna nan. Kafin wannan ma za ni kara gaya muku, kwanaki ma mun kama bandi biyu da bindiga, mun kai su hannun gendarmerie. Yanzu ma haka zalika wanga za mu kai su gaban iko mu bada su. Mun shi ne don kasanmu, don muna kishin kasanmu, don muna son kasanmu.
Wannan president ya yi kai muku gani abin da ya yi ƙoƙari ya ta yi ko ina ba bai bari inda bai je ba, ina nemo bai bari inda bai je ba. Wannan gaskiya ne. Kada Allah mu gode muku.
A yanzu kuma idan muka dawo jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi alƙawalin bunƙasa ɓangaren noma. A yau za mu tsaya a jihar Maradi, inda shahararren ɗan jaridar nan Buzu Abubakar ya yi ƙarin bayani dangane da irin noman da ake gudanarwa a cikin jihar ta Maradi. A sha saurare lafiya.
Shinkafa. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya yi kira da babban murya ga al'ummar Nijar da su mai da hankali ga noman shinkafa domin a samu a wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci. To cikin wannan kiran ne Alhaji Lawali Muhammad da aka hi sani da suna Lawali Kare a nan Maraɗi ya rungumi wannan noma na shinkafa. Wannan tana ɗaya daga cikin gonakinsa, yana da ire-iren su ɗai-ɗai har kusan guda biyar a nan cikin wannan yanki na gundu na a nan cikin wannan yanki na gulbin Maraɗi. Alhaji Lawali Kare ya yi muna ƙarin bayani akan irin yadda yake gudanar da wannan noma da kuma albarkar da yake samu domin matasa al'ummar Nijar su mai da hankali ga wannan noma kamar yadda magabatan ƙasar nan ke buƙata.
Inda ka yi ƙarin abincin gidanka har ya kai kana taimaka ma 'yan uwa, ka san ci gaba ya wuce na misali. Don shi ne za mu Allah godiya, paske dama ni guri na mine ne Ko da ni ka zuwa ritaya, a ce dai na yi ƙarin abincin gidana, na yi ƙarin abincin iyalina da duk wasu kuma da zan taimaka ma. To vraiment noman shinkafa ga ya taimaka mani, vraiment ina taimaka mutane ƙwarai. A gidana ba ni da zancen, ni yanzu kusan shekara 4 ban san zancen in siyo shinkafa ko masara ko wata alkama ba. Ban san da wannan zancen ba. Sai ma dai in taimaka ma 'yan uwa, sai ma ga azumi, ɗan abin da na noma shine nake taimaka ma mutane su ma su yi azumi. To kaga ko alhamdulillah. Ga bara na fara saida, ga bara nake ji ya kusan ton 2 da na saida, na kwatanta na saida. To shi yasa ka ga muke nan muke nema mu bunƙasa shi, mu kai muna yin kusan eka 10 zuwa 15 har 20 don mu samu mu saida kuma 'yan uwa su gani su ma su shiga. Hadama dai kusan guda uku gare ni wanda nake noma. Jigawa kuma ina da guda a Kornaka, kusan eka 20. To babban rahi can ne nake da manyan ekoki kusan eka 120, malheureusement tun da wannan insécurité kin ta fara kusan shekara 5 ba mu noma, suna can zaune a banza.
To a bana dai alhamdulillahi an samu albarkar shinkafa sosai da sosai a nan Maraɗi, inda an soma yankanta da sussukarta da kuma surhwarta kamar yadda kuke gani. Ga ta nan shinkafa 'yan Nijar fara fel kwakwakwa. Albarkar husahar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani kenan, da ya kira 'yan Nijar da su tashi su mai da hankali ga noman shinkafa, alkama, masara da kuma sauransu. To sai dai duk da waɗannan nasarori da ake ci gaba da samu a fannin noma a nan yankin Maraɗi, manoman suna fama da matsaloli masu yawa. Alhaji Lawali Muhammad da aka fi sani da suna Lawali Meri ya yi muna bayanin ƙalubalen da su waɗannan manoman ke fama da su.
Ƙalubale na farin shine wannan gulbi da ke mamaye mana gonaki. Tunda ka ga mai ƙaramar shuka inda gulbi ya zo, to shi wannan shekara ya asararta. Kenan gudunmuwa da muke nema don a kama, forage forage da muke so a kama mana da su, wanda kahin damuna ta zo, tunda ita shinkafa in ka shuka ta da wuri dole sai ka ban ruwa. Kenan kahin damuna ta sauka ta zauna, a ce muna da abin da za mu ba shinkafa na ruwa, ko da gulbi ka zuwa ta girma ba a iya mata wani illa. Shi dai ne gudunmuwar da muke nema. Kuma sai taki, shi ne babban matsalar taki. Tunda gaskiya ba kowa ke iya sayan taki ba wanda za a zuba ma, tunda shinkafa ita ruwa ne da taki.
A wasu matsalolin kuma da Malam Lawali Muhammad cewa da Lawali Kare ya hango a nan yankin Maraɗi, akwai ire-iren waɗannan hilaye da kuke gani. Wannan hili yana a hannun gwamnati amma an yi banza da shi, ba a amfani da shi balle a ci moriyarsa. Shi yasa Lawali Kare ya yi wannan ja hankali zuwa ga magabatan ƙasa.
Wannan wuri na gwamnati ne, na agriculture ne. Mais ka gan shi nan ga nan vraiment c'est regrettable. Inda ga yara mu nan suna hitowa daga karatu. To ko nan wurin a zo a ba su ko da c'est des parcelles. Wurin nake ji yana tourner autour entre 3 et 4 hectares. Kenan eka 3 zuwa 4. Kenan yaran nan da suka yi to ko da su ake sawa ana encourageant suna expérimenter abin da suka koyo. Kaga a cin hannunsu. Kenan za a rage chômage kafin ma su samu aikin na gwamnati.
Ganin irin yadda gwamnatin ceton ƙasa da kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani suka mai da hankali kacokam wajen neman hanyoyin bunƙasa noma a duk faɗin ƙasar Nijar kakab baki ɗaya ta hanyar tsarin nan na babban gandari da shugaban ƙasa ya bullo da shi. To shi yasa Alhaji Lawali Muhammad cewa da Lawali Kare ya yi wannan kira zuwa ga magabatan ƙasa da kuma masu hannu da shuni na nan cikin ƙasa da na ƙetare da su yi ƙoƙari su ƙarfafa gwiwar manoman yankin karkarar Maraɗi baki ɗaya ta yadda za a iya a cika wannan alƙawali, a cimma wannan guri na wadatar da Nijar da isasshen abinci.
Nike ji al'umma déjà ta gani, menene ta gani, tunda sun ga muna yi kuma suna shiga. Kaman kiran da muke dai, al'umma nan gwamnati san masu ƙaramin hali ne, mu duka masu ƙaramin hali ne. Kenan kiran dai da na yi na farin, kayan aiki ne muke so. Kayan aiki ne wannan ɗan forage kin da ɗan moto pump shine muke so gwamnati ya taimaka ma talakawa da su. Kenan wannan aiki na shinkafa ya bunƙasa. In ka lura kana ga wasu shinkafa ta kai mai ba ruwa tana nan tana ga sukiya. Mu ma ƙarin hali ne muke yi, muna nan muna dai ba ta ruwa don ta ida.
Kenan shine muke kira vraiment a taimaka wannan, tunda in ka ɗauka garin Maraɗi, aƙalla cikin ba a samu ana samun kusan eka 50 zuwa 100 wanda za a iya aikin noman shinkafa. Kenan ka ga waɗannan ekokin, ka ɗauka ma a eka a samu ma ton 4, ton nawa kenan cikin eka 100? Kaga ko ai sun taimaka ƙwarai, sun rage abubuwa da yawa. Shine muke so, tunda da kwai variété kin shinkafa da ke ma ton 10 a eka. To wai wannan ma ƙaramin takadiri na ɗauka na ce ton 3 zuwa 4. Ka gani kenan in aka samu waɗannan abubuwan aka bunƙasa su, aka taimaka ma talakawa, suna son yi, mais halin yin ne babu. Shine muke so a taimaka ma talakawa kenan a samu forage kin nan, duka 15 mètres ne aka yi da kwai ruwa da 'yan motopompe kin nan, kuma a kawo mutane ma'ilmanta abun su kwatanta musu ga yanda ake aikin. Tunda shi ma ka san duk komi sai da ilimi, sai da koyo. Mutane su gane ga yanda ake aikin nan, mutane su ci amfanin abu.
Idan wannan kira ya samu karɓuwa sosai da sosai ga al'ummar Nijar da kuma magabatan ƙasa, aka mai da hankali kuma aka saka hannuwan jari a cikin wannan noma na shinkafa, to ba shakka ƙasarmu Nijar za ta da wadatu da shinkafa fiye da yadda ake zato, har ma a kai ta a ƙasashen ƙetare. Ire-iren waɗannan wurare masu albarka akwai su da yawa a cikin ƙasar Nijar. Saboda haka, 'yan Nijar, mu tashi tsaye, mu tashi gabaki ɗaya, mu rungumi noma. Noma shine tushen arziki. Nan Maraɗi ta gwada, ire-iren su Alhaji Lawali Kare sun ba da misali, kuma abu ne wanda idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda, nan ba da daɗewa ba, jihar Maraɗi za ta ƙwace babban matsayi na noman shinkafa daga jihar Tillabéri. Saboda haka, mutanen Tillabéri, ku tashi tsaye ga kanku,